Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 18. Yau za mu rubuta exams ɗinmu na ƙarshe. Exam a cikin azumi babu daɗi. Gashi dan iskanci da rana suka saka mana exam ɗin. Na yi wa Fati alƙawarin daga school gidanta za mu wuce, wai tana gayyata na iftar a gidanta. Actually cewa ta yi dole sai na je saboda tunda aka yi aurenta ban je gidanta ba. Ranar Sunday da muka yi magana da Jalal, na so na wuce gidanta don in faɗa mata abin da su Baffa Lawali suka yanke da kuma tayin da Jalal ya min. Amma sai na ji ba zan iya zuwa gidanta a lokacin ba har sai zuciyata ta yi sanyi. Tun daga lokacin kuwa aka shiga azumi, na fara content ɗin azumi ga kuma karatun exams. Tare muka fito daga exam hall ɗin ni da Fati, gaba ɗaya mun yi wuru-wuru don exam ɗin bata yi daɗi ba ga kuma azumi. Muka tsare keke muka wuce gidanta. Dan watsa ruwa na yi saboda zafi, na yi sallar la'asar, sannan na tambaye ta me za a dafa. Ta ce mini ita ma bata sani ba. Wai na shiga kicin ɗin na duba kayan miyan da take da shi sai na zaɓi abin da zan dafa mana. Ta haɗa da cewa wai wani abokin mijinta zai zo shan ruwa gidan, na mana abinci mai daɗi. Idan na biye mata ba za mu yi aikin da wuri ba, sai na tashi na shiga kicin ɗin na buɗe firij ɗinta don na ga abin da take da shi a ƙasa. Ƙarshe da ta ce min shinkafa da miya ta yi jiya, sai na ce bari a yi doya da ƙwai da kuma jollof ɗin spaghetti. Doyar na ɗauko na fara ferewa, ita kuma tana zaune a ƙasa ta baje tana danna waya. Anya ma ba ciki gare ta ba wannan rakin? Ina cikin aiki na fara bata labarin abin da ya faru tsakanina da Alhaji Nafi'u da kuma abin da su Baffa Adamu suka yanke. Wayyo bestie, shine baki faɗa min ba tun rana? To yaushe ma muka haɗu? Ai ko a waya sai ki bani gist ɗin nan. Yanzu ya zaki yi? Ko yaya Aminin ki zaki gabatar musu? Bestie, ki ji ki fa, yaya Aminu kamar ya? Kin san fa komai akan rabuwar mu. To na sani ko zaki aure shi sai ku haƙura da haihuwa? Ke ma dai zancen kike so. Can sai ta ce, ba akwai wani abokin Munir ɗina da yake son ki ba? Duk sanda ya zo gidan nan sai ya min zancen ki. Ya ce wai har yanzu kin ƙi ba shi dama ya zo hira gidanku. Yanzu ke sai ki ce na auri Bashir? To me a ciki? Ba saurayi kike nema mai suna Muhammad ba? Ta ƙarasa maganar tana min dariya. Har ga Allah na ji haushin maganar ta. Wato ma bata ɗauki magana ta serious ba. Tunda ta auri wanda take so yake son ta, ai dole ta ce na amince da Bashir. Ko makaho ya san ba mu dace ba. Balle ma na san Bashir bai shirya ma aure yanzu ba, don a surutunsa ya ce mini masters zai fara, kuma har yanzu a ƙarƙashin arzikin ubansa yake. Motar da yake hawa ma ta gidansu ce ba tashi ba. Haushin maganar da ta mini ya sa na yi shiru ban mata maganar Jalal ba. Wani lokaci ma tsakanin ƙawaye dole akwai sirri. Idan har aure ya haɗa ni da Jalal a gaba, ba ni da tabbacin wata rana ba za ta mini gorin irin auren da na yi ba, ko kuma garin surutu ta je ta faɗa wa sisters ɗinta ko kuma wata ƙawarta. Daga nan kuma shi kenan sirrina zai fito waje. Kowa zai san ba auren soyayya muka yi da Jalal ba. Wait, ya aka yi na fara lissafin auren Jalal? Ban fa gama yanke shawara ba har yanzu. Auren Jalal na nufin auren mutumin da zan zauna da shi saboda mahaifiyarsa na sona, ba wai don shi karan kansa yana sona ba. To ma shin ni ɗin ina son Jalal ne? No, ba na son shi. Ba zan yi soyayya da shi ba. Ba mu dace da juna ba. Amma na girgiza kai na mayar da hankalina kan aikin da nake yi tun kafin zuciyata ta fara kisima mini abin da ba zai yiwu ba. Kusan ni na yi girkin ma duka, Fati dai daga ɗauko kaza miƙo kaza shi kenan. Na mana jollof ɗin spaghetti da kifi, sai na soya doya da ƙwai. Na ɗan yi sauce kaɗan a gefe. Tea za a haɗa a kai don ba ta da zoɓo a gidanta. Da na haɗa mana zoɓon don tana da ƙanƙara a firij. Da aka sha ruwa sai mijinta ya zo da wani abokinsa Yusuf. Ni dai tun daga gaisuwa na koma ɗakin Fati, ita ta kai masa abinci. Da ta gama ta shigo ɗakin ta muka zuba namu muka fara ci. Muna cikin ci sai ta ce, "Zee, na ga kamar ranki ya ɓaci. A kan me?" Raina bai ɓaci ba, na yi ƙarya. "Zee, ɗazu na kawo Bashir ne saboda mafita nake nema miki. Bashir is a nice guy kuma don Allah Fati kar ki ƙara min zancen Bashir. Bai min ba, ba zan ɓata lokacina da shi ba." Allah ya baki haƙuri. Na yi shiru kaɗan ina jin haushin addu'arta. Can sai na ce, "Amin." Haka muka ƙarasa cin abincin babu wanda ya sake magana.
Da na yi niyyar sai bayan isha zan tafi gida, amma muna gama cin abinci na ce mata zan tafi. Ita ma bata hana ni ba, ta saka hijabi ta raka ni bakin ƙofa. Ban samu keke ba sai mashin, mai mashin ɗin ya dinga zuba gudu da ni, iska sai kaɗa ni yake a haka har muka iso gida. Bayan na shiga ɗaki da na duba wayata sai na ga text ɗin Fati, wai na yi haƙuri maganar da ta min, sai na ji babu daɗi kuma. A goman ƙarshe na tafi Kaduna gidan ummana, zan mata kwana 2 sai in dawo don ba zan iya barin tsohuwata ita kaɗai ba. Umma ta ji daɗin kayan sallar da na mata, atamfa ɗaya sai wani farin dry lace ɗaya, sai hijabi da takalmi. Ƙannena da ke maza ne su ma na musu ɗinki kala bibbiyu har da hula. Aliyu shine babba sai ƙaninsa Tijjani, su kenan ta haifa a gidan. Umma su uku ne a wajen mijinsu, Umma na ita ce ta biyu. Na kawo wa sauran matan tsaraba sannan na musu kyautan 3,000 3,000 kuma sun ji daɗi sosai. Musamman ma uwar gidan da suke kira Mama. Mama tana da kirki sosai, zaman lafiyan da na ga suna yi da umma na lokacin da na zo na zauna a gidan sanda na yi culinary school ya sa duk sanda na yi wa Umma alkhairi bana mantawa da ita. Na so na yi musu ɗinki ko kala ɗaya ne, amma abubuwa sun min yawa. Shi kuma mijinsu Malam sai zan tafi zan ba shi 5,000 ɗin da na yi niyya. Idan da kara mijin uwa uba ne, da haka babu laifi shi ma idan na masa alkhairi. Da ke ba wani sabawa ne sosai da umma na ba, lokacin da zan faɗa mata hukuncin da su Baffa Adamu suka yanke sai gaba ɗaya kunya ya cika ni. Na rasa ma ta ina zan fara yi mata bayani. Sai ana gobe zan koma Zaria na yi mata maganar. Ta kama salati tana faɗin ai ta jima da sanin munafurcin Baffa Lawalli. Ko lokacin da take gidan Baffa Lawalli ba ƙaramin munafurci yake haɗawa babana ba. Abubuwan da ta faɗa mini game da Baffa Lawallin sai ya sa na sake tsorata da lamarinsa. Tabbas idan wa'adin wata 3 da aka yanke mini ya cika ban kawo kowa ba, to babu abin da zai hana shi aurar da ni wa Alhaji Nafi'u. A yadda Umma ta sake faɗa min, shi mutum ne mai kwaɗayi da son kai. Ta ce min har gara ma Baffa Zakari wani lokaci yana abu da hankali, amma Baffa Lawalli ba shi da mutunci ko kaɗan. Kuɗi su ne ubangidansa. Daga ƙarshe ta ce in kwantar da hankalina za ta ci gaba da yi mini addu'a Allah ya bani miji na gari. Na san dai miji na garin da za ta roƙa min ba mutum kamar Jalal ba ne, wanda ya shirya aurena saboda kawai ya faranta wa mahaifiyarsa rai. Wani abu kuma da na fahimta daga maganar mu da ummana da ma kaka tun kafin na zo Kaduna shine dukansu biyun suna so na yi auren. Auren dolin dai shine abin da kawai ba sa so, amma suna so na yi aure. Su ma fa na fahimci kamar kallon na tsufa a gida ban yi aure ba suke min. Ba su dai furta min ba, amma shawarwarin da suke bani ne ya nuna hakan. Ban ma fi cika 25 years ba, sai nan da wata 3 masu zuwa zan cika. Umma kam har da cewa idan akwai wanda na amince da shi to na ce ya fito ɗin kawai, ba sai su Baffa Lawali sun min auren fin ƙarfi ba. Allah sarki Umma bata san bani da saurayi ba. Gashi har sallah ta ƙarato lokacin da na yanke zan ba wa Jalal amsa ya matso, amma har yanzu zuciyata bata gama tsaida matsaya ba. Auren Jalal na nufin za mu iya rabuwa a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Shin na shirya yin aure wanda ke da deadline? Me su Baffa Lawalli za su faɗa idan Jalal ya sake ni bayan shekara 1 ko 2 da aure? Na sani idan na yi auren aka sake ni ba ni ce farau ɗin yin zawarci a gidan ba. Adda Suwaiban Baffa Lawali aurenta na uku kenan. Aurenta na fari tana budurwa shekara 4 ta yi ta fito. Aure na biyu ko shekara bai yi ba aka sake ta. Wannan da ta yi na uku shine kuma Allah ya sa ta jima, don ina ga za ta yi shekara 10 a gidan. Aishan Baffa Zakari ma saki 2 ne tsakaninta da mijin da suke tare. Yanzu ne da ya saura igiya ɗaya tsakaninsu ta nutsu ta daina yin yaji. Don haka idan na yi aure aka sake ni ba sabon abu ba ne a gidan namu. Amma duk da haka, shin na shirya ma aure da kuma zawarci? Ban san ya aka yi wani ɓangare na zuciyata ya fara kwaɗaita mini auren Jalal ba. Ba don ya min alƙawarin zai bani restaurant ba, ba don ina gudun auren Alhaji Nafi'u ba. Sai dan akwai wani ɗan mitsitsin lungu a zuciyata da yake jin wani abu akan Jalal. Irin abin da na jima ban ji irinsa ba tun bayan rabuwarmu da Yaya Aminu. A ranar da zan koma Zaria, Umma ta min kitso, wata 'yar mama kuma ta min lalle. Ban je park ba ma sai ƙarfe 4 na yamma. Na shiga mota sai Zaria, ina murna zan je na ga kakata. JK. Tun daga azumin farko har yau azumi na 29, wato jajiberin sallah, Jalal mai yaƙi bai samu kwanciyar hankali ba. Irga kwanaki yake yana lissafin saura kwana nawa Ziyada ta bashi amsarsa.
Wani lokaci sai ya ji kamar ya kira ta ya tuna mata, sai kuma ya fasa. Wani lokaci kuma kawai so yake ya ji muryarta, amma sai ya basar ya hana kansa kiranta. Amma rashin kiran nata bai hana shi bibiyarta a duka shafukanta ba. Duk content ɗin da ta ɗaura sai ya je ya kalla. Ta wannan hanyar yake jin muryanta, ko da kuwa bayani take akan abincin iftar da take dafawa. A cikin waɗannan kwanakin ya sa aka masa ƙaramin bincike a kanta. Yanzu ya san cewa mahaifinta ya rasu, ya san sunayen uncles ɗinta da sana'ar da suke yi. Ya san a ina ta yi karatun primary da secondary, ya san sau nawa ta rubuta JAMB kafin ta samu admission a ABU, ya san course ɗin da take karantawa, ya san kuma idan sun dawo daga hutu ajin ƙarshe za ta shiga. Jalal sai da ya piling duka information ɗinta ya zuba su a kansa, ya keɓe musu waje na musamman. Hatta ranar birthday ɗinta ya sani. Wani abu da ya fara fahimta shine tun rasuwar Jamal, wannan ne karo na farko da ya ji ya damu da rayuwar wani. Wannan ne karo na farko a rayuwarsa da yake bibiyar lamarin wata mace. Ba zai iya fassara me yake ji a kanta ba, amma ya san wani abu ɗaya, ita ɗin ta kawo masa wani haske a rayuwarsa bayan duhun da yake fama da shi shekara 3 da suka wuce tun daga rasuwar ƙaninsa da kuma ajiye aikinsa da ya yi. Ita ɗin sunshine ɗinsa ce, and tabbas zai yi duk abin da ya kamata domin ganin ta shigo rayuwarsa, ba kuma don Hajiya kaɗai ba, sai don genuinely yana so ta shigo rayuwarsa ɗin. Safiyar ranar Sallah, Jalal ya sake tsintar kansa da bibiyar shafin Ziyada, amma bai ga ta ɗaura komai ba. Ya ji kamar ya kira ta, amma sai ya hana kansa aiwatar da hakan. It's too early, maybe tana shirye-shiryen fita Idi ne. Ba a jima ba shi ma ya sauko ƙasa cikin shigar wata luxury white wagon bari da ta sha aikin hannu. Ɗinkin babban riga ne, amma bai saka babban rigan ba, ya riƙo ta a hannu. Saboda yau sallah shi yasa zai saka babban riga, da sun dawo daga Idi zai cire ta. Shi idan kaga ya saka jumper ma to ranar Juma'a ne, ita ma kuma saboda Hajiya za ta yi magana ne idan ya sa ƙananan kaya ranar Juma'a. Mata da rashin shiryawa da wuri 5 and 6 ne, shi da Junior sun riga sun shirya sun sako ƙasa, inda yaron shi ma ke sanye da shiga irin ta Jalal ɗin har da ɗan hulansa. Uba da ɗan duka sun fito sun yi kyau. Hajiya ce ta fara fitowa, Janan kuwa sai da aka buge da cewa za a tafi a barta tukunna ta fito da gudu ko ɗan kwali bata ɗaura ba. Shi da Janan ne a gaba yayin da Hajiya da Junior suke zaune a baya. Throughout tafiyar tasu zuwa masallacin Idi, Janan ta yi shi ne wajen ɗaura ɗan kwali da kuma recording vlog ɗinta tana ba da bayanin ga su nan ita da favorite people ɗinta za su je Eid. Da aka taso daga masallaci sai suka wuce family house don su yi gaisuwa kafin su koma gida. In between gaishe da uncles da kuma cousins da suka zo sallah a Zaria daga wajaje daban-daban na ƙasar, ya samu damar sake leƙa wayarsa. This time around, WhatsApp status ɗinta ya fara dubawa ko ta ɗaura wani abu. Yana neman anything daga gare ta, rubutu, hoto, murya, kai anything da zai nuna masa cewa ta yi sallah lafiya. Yana ganin ta ɗaura hotuna biyu a status ya ji wani relief. At least zai ga hotonta. Hotonta ne ita da wata tsohuwa a filin Idi. Ta rubuta, "Ni da Kaks muna muku barka da sallah." Ya riga ya san Kaks da ta rubuta ba typing error ba ne. Kwana 29 da ya ɗauka yana bibiyar videos ɗinta, ya fahimci haka take kiran kakarta. In fact, zai iya mimicking yadda take kiran Kaks ɗin ma. Ɗan binciken da ya sa aka yi masa a kanta da kuma FBI agent ɗin da ya zama a pages ɗinta, ya fahimci cewa tana tsananin son kakarta. An ce masa a hannun kakarta ta taso, so they are very close. Hoto na gaba, hoto ne ita kaɗai tana riƙe da sallaya, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta miƙa hannunta as if tana so ta karɓi wayar. Daga caption da ta sa ya fahimci kakarta ce ta ɗau hoton. Hoton a kaikaice yake saboda ba ɗauka da kyau ba, amma ya yi kyau. Ta yi kyau. Lokacin da suka koma gida bayan an gama gaisawa a family house, ya riga ya zaɓa wa kansa zai je gidan su Ziyada ya je ya ganta. No, zai je ya ji shawarar da ta yanke ne. Ƙarfe 5:30 na yamma ya shiga ɗakin Hajiya bayan ya sake wanka ya saka light blue jumper da ta sha aikin hannu da hula. Hajiyar ma bata jima da shiga ɗakin ta ba don tunda suka dawo gidan ita ma take ta karɓan baƙi. Ɗan gyara hularsa ya yi don saka hula ba ƙaramin damunsa yake ba. A cikin ƙasa da shekara 3 da dawowarsa Najeriya ya koyi sakawa, don a baya zai yi wuya ka gan shi da hula a kansa. Ko ya saka saboda wani dalili To ka bashi minti 30 za ka ga ya cire ya ajiye. Idan Jamal ya masa magana, sai ya ce hula na saka masa ciwon kai. Yanzu da yake tsaye gaban Hajiya, sai yake sake jin sa cewa shigarsa ta yi tunda Hajiya ta yaba. "Hajiya, bari mu fita hira." "Hira?" Hajiya ta tambaya da mamaki. Ta san dai dan zai je wajen abokanansa ko ‘yan uwa ba zai ce mata zai fita hira ba. Idan abin da take tunani ne, to kuwa alhamdulillahi. Bata ma ɗauka zai ɗau maganarta da mahimmanci da wuri haka ba, amma ta ji daɗin hakan kuma tana masa fatan Allah ya haɗa shi da mace ta gari. "A dawo lafiya," ta masa tare da addu'ar Allah ya shige masa gaba. Ya amsa da amin, ya fita yana jin daɗin yadda ya ga farin ciki ya wanzu a fuskar Hajiyan lokacin da ya tabbatar mata wajen mace zai je. Har ya yi nisa da gida sai ya tuna bai riƙo komai ba. To me zai riƙe mata? Flowers? No, nan ba London ba ne. Wani cousin ɗinsa Ibrahim ya kira, wanda suka ɗan taɓa hira da shi yau da safe a family house. Ya tambaye shi me ake kai wa 'yan mata ranar sallah. Sai da Ibrahim ya masa dariya yana masa shakiyanci wai ya gaji da baturiyarsa kenan zai nemi baƙar fata. Sannan ya faɗa masa abubuwan da zai iya kaiwa. Ibrahim ƙani yake a wajensa, amma tsakaninsu bai cika shekara 2 ba ma. Yana cikin wanda suke ɗan ɗasawa da Jalal ɗin, don Jalal ba shiga cikin mutane yake ba. Lokacin da ya gama siyayyar da zai yi a wani mall ya fito riƙe da ledoji a hannunsa, sai fara mamakin kansa. Wai shi Jalal ne yau yake duka wannan zirga-zirgar saboda yana neman attention ɗin yarinyar da bata kai Janan ba? No, duk abin da yake yi saboda ya samu ta amince da tayinsa ne, and in return ya samu Hajiya ta yi farin ciki da shi. Ba wani abu serious ba ne, ya kwaɓi kansa. Har ya iso ƙofar gidan su Ziyada bai kira ta ba, sai da ya kashe mota sai kuma ya ga wautar yin hakan. What if ba ta nan ko kuma ta ƙi fitowa? Ya sani it's bad manners ka zo gidan mutum ba tare da ka nemi izinin zuwa ba. Wannan duk daga baya ne, yanzu kam ya zo, kuma God help him tana gida don ba zai iya komawa gida ba tare da ya ganta ba. Sannan desperately yana so ya san position ɗinsa, za ta aure shi ne ko kuma ya. Zaro wayarsa ya yi ya fara kiran lambar ta, amma ba a ɗauka ba. Ya ɗan daki steering yana fatan dai ba wai ba ta gidan ba ne, don a yadda yake jin sa idan ba ta ɗau wayar ba zai iya shiga har cikin gidan neman ta. Yana cikin dubawa ko zai ga yaro mai ɗan wayo da zai kira ya aika cikin gidan, sai ya hango ta ta fito ita da wani saurayi. Ta glass yake ganin su, saurayin ya buɗe mata mota, ta ɗan tsaya tana dariya kafin ta shiga, shi kuma saurayin ya zago ya shiga gefen direba. Waye shi? Ina za su je? Ba ƙaninta ya faɗa masa ba ta da saurayi ba? Wannan ba tsoho ba ne, balle ya yi tunanin ko Alhaji Rabi'unta ne. Wannan saurayi ne, probably early 30s. Lokacin da motar saurayin Toyota Camry ta zo ta wuce shi, sai ya ji wani nauyi a ƙirjinsa, kamar an ajiye masa ƙaton dutse a wajen. Kenan gaskiya ta faɗa ranar da ta ce masa tana da saurayi. Shi kenan, sai ya ji duk wani hopes ɗinsa a kanta ya fara rushewa. Ya zai yi idan ta ce ba ta amince da deal ɗinsa ba? Ya san zai iya samun wata macen da ta dace da criteria ɗin Hajiya. In fact, ga su nan da yawa, sai ya zaɓa ya darje. Duk ba wannan ba. Yanzu da wani ya wuce da ita cikin ƙaramar Toyota fucking Camry, sai ya fahimci ba wasu matan yake so ya aura ba. Ita ɗin ce dai yake son ya aura. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.